Sallar neman yafiyan Allah, neman gafara ta Allah, sai a ce mata sallan tuba. Kuma na daga cikin muhimman as-sunan al-mahjura, wato sunnonin da aka ƙaurace musu. Fiyayyen halitta ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, yuznibu dhanban, da zai aikata zunubi, fa yuhsinu tuhur, kuma ya kyautata wankansa ko tsarkinsa ko alwalarsa, thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli, yayi sallah, raka'ataini, raka'a biyu, thumma yastaghfirullah, kuma ya nemi gafara Allah, illa ghafara Allah la, face Allah ya gafarta masa. La ilaha illallah. Jama'a, mu ji ƙarfin wannan addu'a da muhimmancin wannan sallah da kuma sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin sallar tuba, wacce mafiya yawan musulmai a yau ba sa aikata ta. Hadithin ya zo a cikin sunan ne na Imam Ibn Hibban rahmatullahi alai, hadithi na 2427, riwaya ne kuma na Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar, radiyallahu an, cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, babu wani bawa, ma min abudin, babu wani bawa, yuznibu zamban, da zai samu zunubin wani zunubi ko ya aikata aikin zunubi, sannan fa yuhsinu tahur, sai ya tashi ya kyautata at-tuhur, wato in wanka ne bai da shi yayi wankan tsarki, in yana da wanka yayi alwala, in kuma bai iya bukatan tsarki yayi tsarki yayi alwala, shine fa yuhsinu tuhur, yayi alwala yadda sunna ta karantar. Thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli raka'atayn, sai ya sallaci nafila raka'a guda biyu. Idan yayi wannan, thumma yastaghfirullah, sai ya nemi gafara Allah, illa ghafara Allah la, face Allah ya gafarta masa. Abubakar Siddiq radiyallahu an, bayan ya karantar da wannan hadisi, sai ya karanta wasu ayoyi a Ƙur'ani da Allah yake cewa, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Wani sura kenan? Ali Imran, aya ta nawa? 135 da 136. Jazakallahu khairan, haka ne. Sai karanta wannan ayoyi. Matakan da ake ɗauka idan mutum yayi in yana son yin salatu tauba, kamar yadda ya zo a cikin Sahih na Ibnu Hibbana, hadisi na 2427, shine mutum zai tashi, in wanka ne bai da shi yayi wanka na ibada, sai ya fito yayi sallah. Idan iya da wanka sai yayi alwala, yayi.